An kashe mazajensu, an bar yara me? An bar yara marayu. Sanda ake gudun hijira daga Mubi, akwai matar da ta yi tahiya, ta yi tahiya, ta faɗi ta mutu akan hanya tare da ɗanta. Ɗan bai wuce shekara 7 zuwa shekara 8 ba. Yaron ya kama hannun uwar yana ja, yana mamaki tashi, shi bai san ta mutu ba. Ya za a yi da wannan yaro? Ba ku san irin wannan aikace-aikace na alkhairi da ake yi su Allah yake gani yake tare mana musiba ba? Ba ku san wayannan aikace-aikace na alkhairi su Allah yake gani yake tare mana bala'i ba? Kai, Allah ka raba mu da auren jahila. Allah rama, ka san matsalar jahila? Wato in kana auren jahila ba za ka ga tashin hankali ba, sai ka ce ta yi addini. Shi yasa Allah ya ce wa idza tutula alaihi ayatuna walla mustakbiran.
Wa idza tutla alaihi ayatuna walla mustakbiran ka'an lam yasma'aha.
Ka'anna
Ka'anna fi udhunayhi waqra fabashshirhu bi'adhabin alim.
Allah ya ce irin wannan mutum wa idza tutula alaihi ayatuna, yayin da kake karanta masa ayoyin mu, walla mustakbiran, sai ya juya yana mai girman kai. Yau ka jawa a jahila aya, wai kuna zaman aure ta yi abin da ba daidai ba, wai za ka mata wa'azi, ta ce saurara saurara saurara, ban san wannan wa'azin naka, wato dabara za ka mun, sai ka ga ka kirkiro dan wa'azinka. Saboda bata san Allah ba, bata san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, balle ya za a yi ibada. Jahila ita ce tana sallah kuma ga goyo a bayanta, yaron ya fara wayo, yana cin abinci, yana tsula mata fitsari, tana zakuɗawa kuma sallah take. In yayi ƙara ta waiwayo ta danna masa ashar kuma ta ci gaba da sallah. Akwai wanda ya auro wata jahila, wai shi ya sha sunna ya ƙoshi, da safe zai tafi kasuwa, ya ce to in na je kasuwa zan siyo miki lahallari domin ki ɗan rinka ƙaruwa. Ta ce to mai gida, ni dai a gidanmu ban taɓa yin miyar lahallari ba, amma watakila makwabta za a samu wacce za ta taimaka. Wai ta lahallarin ta ɗauka wani sabon samfurin alayyaho ne ya fito. Jahila tana sallah tana girki, ta je kicin ta iza wuta ta ɗanɗana ta ji gishiri ya ji ko bai ji ba, duk sallah ake. Akwai wacce tana sallah ƙabli ta kama ta, jahila ta san ƙabli? Kawai ta danna sallama. Amarya tana kallo a gefe, to ita amarya ta yi karatu, ta ce yaya kina cikin sallah fa ƙabli ta kama ki. Uwar gida ta yi zumbur ta miƙe tsaye, ta ce Allah yan nan taimaka ka ɗaya min ita kar ta cije ni. Ita ta ɗauka ƙablin sunan wata fara ne. Kai Allah ka raba mu da auren jahila. Kun san matsalar auren jahila? Ba za ka gane hatsarin auren jahila ba sai ran da za ka yi amarya. Ranar da za ka gane wa ake cewa jahila, ranar za ka ga bala'i a cikin gida. Wata ta ce matsala ta da Malam Kabiru Gombe, yanzu nan zai ce aman amarya, Allah sa a miki amarya. Ya ba ku ce amin ba? Ya Allah, duk wata bata ce amin ba, Allah ka sa a mata amarya a wannan sati. Washe kun iya faɗin amin ne? Wai ku saurara, wai ni da na ce a ƙara auren nan ko Allah ne? To zan me zan zama ni ne mai laifi kawai da na karanta? Alaramma, wai aya da ta ce a ƙara auren nan daga Gwandu ka zo da ita? Babu ita nan Suleja? Daga Gombe na taho da ayar? Waye ya ce a ƙara? Ba su aya.
فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع.
Ba ni na ban faɗa wa alarama ayar ba, karki ga laifina. Cewa na ya jawo aya kuma yayi me? Ya jawo. Kenan laifin waye? Ni iya aiki na fassarawa kawai ne. Allah ya ce fankihu ma ɗaba lakum minan nisa. Ku auri abin da ya kwanta muku a hankali, ya muku daɗi a zuciya daga mataye. Matar da kuka natsu da hankalinta, kuna fahimtar za a yi zaman lafiya, Allah ya ce ku auro ta. Wa ya ce auro ta? Allah ya ce in kun tashi auren kuma ba ɗaya za ku aura ba, masna. Allah ya ce bibbiyu. Nawa? Bibbiyu. Mai girma sarkin yaƙi, bibbiyu in ji Allah. Ba ɗaya ba, bibbiyu. Ba inda aka ce mutum ya makale da mata ɗaya sai ka ce idon besfa. Biyu. Wasu lasa, Allah ya ce kai uku uku. Waru ba, Allah ya ce kai huɗu huɗu. Nawa nawa? Huɗu huɗu. Allah ka sa mazajen Suleja su yi aiki da wannan ayar. O ba kwa so a aiki da Ƙur'ani? Ba kwa so mazan Suleja su yi aiki da ayar Allah? Kuna so? Ga wata can, ba da gaske take ba. Akwai wani ɗan uwa suna zaune gidan haya da matarsa, ku ji bala'i na gidan haya. A kore su daga nan su koma can, a ba su notice, su tashi su koma can. Ashe bawan Allah nan yana yin asusu, yana tara kuɗi, har ya sai fili ya fara gini, bai ba matan labari ba har ya kammala. Ya ci gaba da asusu, ya mata sabbin kayan ɗaki, ya yi sabon gado da kujeru da komi saboda yana so ya kyautata mata. Sai da ya gama tsaf, ran nan da safe sai ya zauna da ita, ya ce ‘yar uwa albishirinki. Ta ce goro menene kuma mai gida? Ya ce in Allah ya da bala'in gidan hayan nan Allah ya kawo mana ƙarshensa. Ta ce ya aka yi? Ya ce ai yau shekara kaza ina tara kuɗi, na sayi fili, na gina mana gida, na miki ciki da falo, yara na musu gida ɗakinsu, ke ga ciki da falo naki, ga ɗakin baƙi, an miki kicin da ban ɗaki da kaza da kaza da kaza da kaza, kuma ma baki san wani abu ba, har na miki sabon gado, yanzu haka an kwashi kayan an kai, in kin je sai dai kawai ki gyara yadda kike so, da kujeru 2 seater, 1 seater, 3 seater, an miki wardrobe, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, an miki cabinet na kitchen. Shi ya ɗauka za ta yi murna ta tsalle ta rungume shi, sai ga ta haɗa fuska. Ya ce, ya na ga kin haɗa fuska, ba kya jin daɗi ne da Allah ya azurta mu da gida, kin fi so mu zauna gidan haya? Ni ba gidan ba ne damuwata, ba gidan ba ne damuwata ba, na san halin ku na maza, yanzu kana iya cewa kayi gida bari ka ƙara aure, to billahi lazi ni da kamun kishi ya ƙara mu mutu a gidan haya. Wannan mata Allah ya taimake ta, ba ni ne mijinta ba. Da kusa abin da zai yi, sai in yi amarya in kai ta sabon gidan, in ce to ke shi gaba da zama gidan haya. An zauna lafiya ko ba zauna lafiya ba? In ce ke Allah ya kashe ki gidan haya, ci gaba da zama. Ran da nake ɗakin ki in zo gidanki gidan haya, ran da nake ɗakin amarya in tafi sabon gida. Na yi adalci ko ban yi adalci ba? Kun sa abin da shi ba da haushi? Kaga mace tana zaune da miji jahila, ba ta kyautata mashi, ta ki wanka, ta ki wanki, ita da rabanta da sabon kitso tun karamar sallah, rabon da ta yi ƙunshi an manta, ba ruwanta da turare, butar sai yara ke bol da butar a tsakar gida. In yayi magana ta ce to ya kake so a yi, wanda ya haifa kan ai dole ya haƙuri, ko rasa zan yi daga cikin gidan ko me kake so yi? Kwanan tuwansa har yayi lamba, ga ɗakin ta nan cike da kwanuka, sai ɓera yake kwana a ciki, ba za ta iya ɗauko sabuwar langa ta sa mashi ba. Ku sa abin ba haushi, sai ran da zai yi amarya, to lokacin da kirki zai tashi, Ta ɗauki akuyarta ta je kasuwa ta sayar, a kira ɗan amalanke, a kwashi kujeru da waye, a nufi wajen kafinta, wai a je a yi kwaskwarima, a sayo sabon labule, a canja da tsakar ɗaki, a sayo sabon zanin gado. Wai har sabuwar buta aka saya wa mai gida, yau shekara 13 bata saya mar sabuwar buta dan Allah ba. Sai yanzu da za a yi mai, sai yanzu da za a yi amarya, a ɗauko dutsen goge kaushi, ƙiƙir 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 ƙiƙir. A lokacin da za ta tambaya ya labarin Halima makitsiya, a ce ayya, ai ta daɗe da tashi, saboda rabon da ta kitso ta manta, mai kitson har ta tashi ta yi ƙaura ba ta sani ba. Wai kuma yanzu ne za ta kirki. Ai mazaje da yawa ku ke sa su ƙara mata, ko ba ku ba ne? Ku ne. Ta ƙi ta kimtsa kanta, ta ƙi ta gyara kanta, ba magana mai daɗi, kullum sai ta mai kallon hadarin kaza. Baƙin ciki ya kama shi, tun yana shiru har ya fara ba abokansa labari, su ce amarya za ka yi, ka samo ta 'yan boko wayayya ka auro mata, ka samu sauƙi. Sai ya je ya auro. Akwai wanda sai da yawo amaryar uwar gida a ranar aka goge kaushi, aka yi sabon ƙunshi, aka yi sabon kitso, a tamfarta da ba ta sawa sai za ta je anguwa, aka zo aka ɗaura, ta kashe ɗauri. Ya shigo cikin gida ya samu amaryar da uwar gida zaune akan kujera, bai iya gane uwar gidan ba saboda yadda ta kimtsa ta sha kwalliya. Da ya kalle su sai ga ashe uwar gidan ta fi amaryar kyau, bai sani ba. Ya tsaya ya kalle ta, ya ce ta sallah yanzu dama haka kike, kika je kika jawo mun aure ban shirya ba, kin cuce ni, kin cuci kanki, Allah ya isa. Yanzu wannan shi ya sa kansa aure ko ita ta sa shi? To kuma sai a lokacin da za ta kumbura baki. Ku saurara ku ji. Yi addu'a in Allah zai baki kishiya ya baki ta ƙwarai da za ku zauna da ita. Akwai wata baiwar Allah, har abada ba zan daina mata addu'a ba. Kun san dalili? Suna zaune tare da mai gidan har Allah ya azurta su da yara. Ran nan mai gidan ya zo ya same ta bayan sun gaisa, ya ce ‘yar uwa, ta ce eh. Ya ce an bani yarinya budurwa a wuri kaza zan auro, shi yasa na ga ya kamata in sanar da ke. Yana faɗin wannan magana ta ce Allahu akbar, Allahu akbar. Ta daga hannu ta ce alhamdulillah, alhamdulillah, Allah na gode maka ka karɓi addu'ata. Wallahi sai tsaya yana kallon ta yana mamaki. Ya ce ban gane Allah ya karɓi addu'ar ki ba, dama addu'a kike miki kishiya? Ta ce ƙwarai. Baki da kishi ne? Ta ce ina da shi. To ya za a yi ki rinka yin addu'a Allah ya bani dama a miki kishiya? Ta ce haba mai gida, idan ka tuna da daga ni sai kai ne sanda ka auro ni. Ya ce ƙwarai da gaske. Ta ce yanzu Allah ya ba mu 'ya'ya wajen yara guda uku. Ce ƙwarai da gaske. Ta ce to ai rayuwa ba ta da tabbas, yau ina iya faɗi wa mutu in baka da wayannan yaran. Idan sai na mutu na barka da wayannan yaran lokacin za ka yi aure, ai wacce za ka auro bata san daraja ta ba, bata san kima ta ba, ya za ta iya riƙe yayana? Ta ce amma idan kawo amarya tun ina da rai na riƙe ta hannu biyu muka yi zaman mutunci da ita, ta ce to in na mutu za ta riƙe yayana domin ta san daɗin zama da ni, ba za ka ga baƙin ciki a gidanka ba. Ta ce shi yasa nake ta addu'a Allah ya baka iko ka yi aure mu zama mu biyu, yadda ko na mutu na bar wa'annan 'ya'ya nawa ba za su tagayyara ba. Wannan tana da hankali ko ba ta da hankali? To ke san da kike nan kin ce ke kadai, yara bakwai takwas, ke dole ke kadai. Ran da kika mutu wai sai ranar da wai zai je ya auro wata, wai ta zo ta riƙe miki yayanki. You are not serious, you don't know what you are doing. Sanda kike da ran kin mamaye, kin bubuɗe, kin yi banga banga, kin hana kowa ta shigo. Sai ran da kika mutu ne wata wacce ta iya aikin banza a lokacin da za a auro ta, ta zo ta yi bauta a kan 'ya'yanki, ta rinka musu wanka da sassafe, ta tura su makarantar firamare, ta tura su nazari, su yi fitsari ta wanke, ta yi ta ɗawainiyar su. Alhali sanda kike da rai kin tsaya kin tattare, kin ce ba wacce ta isa ta shigo. Sai kin mutu za su zo su yi bauta kan 'ya'yanki. Shi yasa mata da yawa suna mutuwa yaran sun shiga bala'i. Ƙarya nake? Amma ita sai ka ce mayya, wai ita kawai duk bala'in da 'ya'yan za su fara ita dai kadai. Akwai wacce ta ce cikin cikin mahaifiyata ni kadai na zauna, to billahi lazi ba zan zauna da kowa a nan duniya ba. To addu'a da za mu miki, Allah ya kai ki inda zaki zauna ke kadai. Kun san inda zaki zauna ke kadai? Kabari. Ina?
Ko a kabari ana haɗa ki da wata? To saurin me kike yi? Allah ya kai ki inda zaki zauna ke kadai, shine makabarta. Kabarin ki ke kadai zaki zauna. In ai shekara watakila 1000 ko shekara dubbai, ke kadai, daga ke sai halinki. Yi addu'a in Allah zai baki kishiya, kar ya baki mai zuwa gidan boka, kar ya baki muguwa, kar ya baki masharranciya. Kada Allah ya ba mijinki auren kishiyar da za ta cutar da ke, ta cutar da 'ya'yanki. Idan Allah zai ba mijinki mata, Allah ya baki, ya bashi ta ƙwarai mai riko da sunna, wacce za ku zauna lafiya, ku rufa wa juna asiri, ku tarbiyyanci 'ya'ya, ku haɗa kansu, yaran in sun girma su ci gaba da zumunci, suna taimakon 'yan uwansu. Na san matar da ta kori kishiyarta, kishiyar ɗa ɗaya ta haifa, ita 'ya'yanta sama da 10, amma duka Allah ya bar 'ya'yan nata suka zama liability. Wannan yaro guda da ta kori uwarsa, ta rinka yi wa yaron sharri da makirci, ta haɗa shi da uban, uban ya dake shi. Wallahi yaron Allah ya masa albarka, ya yi karatun boko, ya zama gwamna a nan Najeriya. Na san shi. Ya zama me? Sai da ya shekara 8 yana gwamna. Ita wannan kishiyar uwarsa da ta kori uwar, ya gina mata wani irin katafaren gida, har gidan na sani, ban san ya zan kwatanta muku girman gidan ba. Falo falo kawai inda za ta rinka ganawa da baki, falo kashi daban-daban, ga gini na zamani, ga ɗakuna ya cika da gadaje, ga tiles tiles, ga marbles, ga terrazzo, ga split air condition, ga leather chairs 'yan Dubai, one seater, two seater, three seater, gado an wo order daga ƙasar waje, an haɗa mata MTN da Airtel da Etisalat, ga masu aiki, masu girki, masu shara, masu goge tile, masu mopping na bayan ɗaki, masu lura da fulawa, masu kashe wutar lantarki da kunnawa. Idan sallah ta zo sai ya kawo turmin zani sama da 500 ya kawo mata ta yi kyauta da shi. Ita ta wulakanta shi, ta kori uwarsa, ta nemi ma ya mutu, Allah ya rayar da shi. Ya kai ta umra, ya kai ta Makka, duk 'ya'yanta ya sama musu aiki. Kun san wani abu? Wallahi duk ran da yaron ya shigo wajenta sai ta fashe da kuka. Da ya ɗebo kayan arziki ya kawo, da ta kalle shi ta tuna irin wulakancin da ta yi wa uwarsa, ta kori uwar, da sharrin da ta masa yana yaro, sai ta fashe da kuka. Ta ce, "Da Allah ɗan nan ka yafe mun abin da na maka kana ƙarami." Ya ce, "Haba baba, wannan ya riga ya wuce. Rannan kin ce in yafe, na ce na yafe. Kin ƙara faɗa na yafe. Wai yafe nan ba ta ƙarewa, abin da ya wuce ya wuce baba. Ni dai ka ce ka yafe." Ya ce, "To na yafe, ala maka albaraka," da wani katon bakinta. Kenan kishiya ta yi albarka ko bata yi albarka ba? Ɗan kishiya ya yi amfani ko bai yi amfani ba? Da kika ce ba ki son kishiya, ba ki son ɗan kishiya, wa kika sani wanda shi Allah zai sa wa albarka ya riƙe ku gaba ɗaya? Wa kika sani? Mai gida yana ta ƙoƙari ya haɗa kansa a cikin gida, ke kin ja ƴaƴanki kin ce su kaɗai ne ƴan uwa, wa'yancan abokan gaba ne. Kin ƙulla sharri, kin raba kan gida, an rasa yadda za a yi. In Allah ya da mata Ahlus sunna ba za ta yi wannan ba. Wannan aikin jahila ne. Tsaka mai wuya auren jahila. Allah ka raba mu da auren jahila. Kullum roƙi alheri wajen Allah. Allah shi ya san inda alheri yake. Kin san inda alheri yake? Baki sani ba. Wata zaka ji, to ai ni damuwa ta ba a san halinta ba, za a kawo mu. Ke kamin aure ki waye san halinki? Kamin a aure ta an san halinta? Ba dogara aka yi da Allah, aka yi addu'a Allah ya sa ya zama alheri ba, kuma ya zama alheri. To don me yanzu ba za ki fatan alheri ba? Don me? Yi fatan alheri, yi addu'a Allah maɗaukin sarki ya sa alheri, ya sa zamantakewa ta zama alheri. Idan kika yi wannan, wallahi za ki sha mamaki. Kishiyar in ta zo da mummunan nufi, Allah sai ya maida mata a kanta. Ko ba zai maida mata ba? Duk sharrin da za ta yi zai yi nasara in Allah bai ga dama ba.
Ba ta iyawa. Duk bala'in da ta kulla sai Allah mai da mata kayanta. Ke dai tsarkake zuciyarki, ya zama tsakaninki da Allah kike. Ba nan ne za ka gane hatsarin auren jahila ba. Yanzu 'yan mata idan za su yi aure sai a tambaya, wai ya mijin yana da hawan jini? Yana da me? Kun san menene hawan jini? In ka ji 'yan mata sun ce a akwai matsala wallahi yana da hawan jini. Kun san menene hawan jini? To yana da uwa. Wai uwar miji ita ce hawan jini. Da an fara magana aure, kaji yarinya ta ce a to abinci ka tukunna, bai da hawan jini kan. To wai uwar miji, wai yanzu wata kishin ba a mata ma kishiyar ba, to yanzu uwar mijin wai ita ce kishiyarta. Da mijin zai je kasuwa ya siyo atamfa, ya siyo super wax ko Holland exclusive Sheraton, ya siyo turmi uku ko turmi huɗu, in ya kawo ya ɗauki turmi uku ya bata, sai ta ga yana riƙe da turmi ɗaya. Wannan turmin fa da na gani a hannunka, ya ce a tsohuwa na sayawa. Kawai sai ta haɗa fuska, ban gane baba ka sayawa ba. To yanzu babar ita ma ta zama kishiya ne, in ban da almubazzaranci da asarar kuɗi. Yanzu baba ta san darajar wannan atamfar? Baba da shekarunta ne za a saya mata atamfar 23,000? Wannan ai asarar kuɗi ne. Don me ba za a saya mata ƴan ƙarama atamfa ba, tunda ba darajar ta sani ba? Ina za ta ɗaura, ina za ta je, to ina ma take shiga? Kawai sai ta hau bala'i. Guda uku aka saya mata, ya saya uwarsa guda ɗaya, amma wai bata yadda a bayar ba. Idan aka yi rashin sa'a mijin sakarai ne, sai ya ce to shi ke don haɗa duka, in Allah ya kai mu gobe na siyo mata Cote d'Ivoire ta 3,000. Sauna kira mani sha-sha-sha. Wai yanzu ita tana jin wai tunda matarsa ce har ta fi uwarsa haƙƙi a kansa. Wallahi wannan sai ta kai shi wuta. Ya ayyuhal ladzina amanu inna min azwajikum.
يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم.
Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, ku yi taka tsantsan. Cikin matanku da 'ya'yanku akwai abokan gabanku, in ji Allah. Cikin matanku da 'ya'yanku akwai maƙiyanku, in ji Allah. Yanzu wacce ta raba miji da uwarsa masoyiyarsa ce ko maƙiyarsa ce? A nan Abuja wallahi na san mutumin da matarsa ta ce ita ba za ta zauna gida ɗaya da uwar ba. Ni gaskiya ba zan iya zama gidan nan da baba ba, ta sa min ido da yawa, dole a ɗauke ta daga gidan nan a mai da ita ƙauye. To ma waye ce Abuja wurin zaman irin su baba ne, in ba neman tashin hankali da karambani ba? Mijin da yake sakare ne haka ya ɗauki uwarsa ya mai da ita ƙauye. Kun san me ta yi? Da ya ɗauki uwarsa ya mayar ƙauye, sai ta sa aka yi renovating inda uwar take zaune, aka canja sabon fenti, aka canja labule, aka canja kafet da gado da shimfiɗa. Sai ta ɗauko uwarta daga ƙauye sai ta sa a wurin. Yanzu ta kori uwarsa. Bahaushe ya faɗi gaskiya. Kun san me Bahaushe ya ce? Bahaushe ya ce da ka haifi ɗan boko ƙara ka haifa masa mata. Domin in ka haiho shi baƙin ciki kawai za ka samu, amma in ka haifa masa mata lokacin ne za ka ci moriyar arzikinsa. Wannan maganar ta yi gaskiya nan ko ba ta yi gaskiya nan ba? Kullum da safe in zai je ofis sai ya je ya gaida uwar matar, uwarsa na ƙauye. Wai duk bai gane akwai matsala ba. Ran nan rigima ta haɗa shi da matar, matar ta turo shi daga kan bene ta matakala, haka ya rinka gangarowa, ta biyo shi ta haye da duka matar. Abinka da namiji Allah ya bashi sa'a, ya ɗan yan da barbaru, ya ɗan birkice da ita, ya ɗan fara fafalle ta da mari, sai uwar matar ta ɗauko muciya ta zo tana muka masa a baya, za ka kashe mun ya. Na ce kina da gaskiya tsohuwa, ba shi kashi kafin mala'iku su dake shi. Abu ne mai kyau ka taimaki 'yan uwan matanka da iyayenta da danginta. Annabi yana girmama iyayen matansa, yana girmama dangin matansa, yana mutunta su, yana taimaka musu. Amma wannan ba dalili ne da zaka kori uwarka dan uwar matarka ta mai gurbin wurin ba. Kuma ita matar da ta kulla wannan sharrin, ita ma za ta haihu, sai matar ɗanta ita ma ta koro ta. Haka ne ko ba haka ba ne?
Abin da ka shuka shi za ka yi me? Shi za ka girba. Allah ka raba mu da auren jahila. Wannan ƙungiya Allah ka mata albarka. Allah ka ƙara taimakon wayannan bayin Allah mata da ke taimakon addini. Wayannan marayu da suke karatu, Allah ka sa wa karatunsu albarka. Allah ka sa ilimin su yi amfani addinin mu. Alhaji Inda da kake kai goro kana kai mari wajen gayyatar maluma masu wa'azi, Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ya sa wa zuri'arka albarka. Wannan taro, hatta shugaban ƙungiya na ƙasa mun so ya halarci wannan taro, amma sai ya zama tun da muka dawo daga ƙasa mai tsarki umra ta Ramadan tare da shi, shi bai ma samu ya je ya ga iyalansa ba. Tun da muka dawo Ramadan muna nan Abuja ana ta faman tarurruka na addini da abubuwa na addini. Bisa wannan ya zama akwai bukatan yau ya wuce zuwa Adamawa domin ya je gano iyalai. Ni na yi sa'a an bani dama na je sau ɗaya, na ɗan leƙo su na ɗan dawo haka, amma ni ma ina nan zan ƙwace in danna da gudu in yi gida. Wannan shi ne dalilin da yasa ba su samu damar halartar wannan wuri ba. Sannan program na Manara da na mun yi cikakken bayanin sa a wannan wuri a taro da muka yi na baya, wanda na san ana nan ana ta registration. Allah madaukin sarki ya sa albarka a ciki. Da wayannan kalmomi nake cewa subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Okay. Takabir ya ikwan. An yi aure na soyayya mai kyau, kuma bisa ga sharrin shaidan daga ƙarke suka samu matsala da mijinta, ta wahala ƙwarai da gaske har Allah ya raba su. To bata wuce aure ba, amma da zarar an mata aure, maganar aure, sai ta ce ita gaskiya ba za ta ƙara yin aure ba, don ita ba ta son matsala a zo a yi ta damunta. Malam, yana hukuncin zamanta a haka?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko dai su waɗannan masu wannan program muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan number account da suka ba da na kwamitin masallaci, wannan yana da kyau ƙwarai da gaske. Mu ma wasu 'yan uwa da ake huɗa da su za mu ba su number account din domin ko za su iya taimaka musu saboda la'akari da aikin alkhairi da ake a ciki. Sannan na biyu, yanzu mai girma Salanke magana kamin ya tashi, ya ce kowa da ya zo nan gurin kamin ya tashi ya samu ta gudunmuwa ko mai kankanta ta ya bayar domin a ga abin da za a samu. Mai girma Salanke, haka ne ko ba ku ji jawabinsa ba? To ya yi jawabin ya kammala, ban ga wata ta dan motsa ko wani ya dan karkata ba. Kun yadda mu yi aiki da shawarar da ya bayar ko mu tashi haka ba sai mun ba da sadaka ba? Kun yadda a ba da? Duk wacce tsakaninta da Allah ta amince kuma za ta ba da, ta ce Allahu Akbar. Mai girma Salanke ce mafi karanci ₦20. ₦20 kuma na san ko katin waya ba za ta iya saya miki ba. In za ki sai katin waya duk yadda aka yi karanci ki sa na ₦100, haka ne? To ashe ba za ki gagara sadakar ₦20 ba. Na san wata ma 50 za ta bayar, wata 100, wata 200, wata ma 500 za ta bayar, ko wata ma 1000 za ta yi me? Saboda haka babu wanda muka ɗauke wahala. Alhaji idan alarama duk sai kun kawo sadaka, an gane wannan? Tunda Salanke ce a kawo. To ni ma bari in ba da ɗan kaɗan, tunda mai girma Salanke ya ce ko 200 ne, bari in ba da 2000 fi sabilillah. Na'am, dan agaji, ban ga fara sa naka cikin hular tukuna, ban ga ka sa naka ba, da aka ta sa nashi. Kai ku ce Allahu akbar. Alarama ma ya ba da ₦1,000. Mai girma Salanke ya damƙo ya damƙa ya tura a ciki. Protocol namu na ƙasa ya ba da 1,000. Alhaji Inda Aliyu shi ma ya ce ga 1,000 fi sabilillah. Kai mai gabatarwa ina naka? Kai agaji ka zauna ban ga ka miƙo naka. Oke, to shikenan. Masu kaset kaset, kai ku ce Allahu akbar. Ya nake ga wasu agaji a nan gurin kuna rarraba ido? Kai alaran mata shi ka kawo gudunmawa. Nan baya duk ku je ku karɓo, kowa ya kawo. Na ga su shugaban malamai, ga kowa ya kawo. Kai Albani, ba hadisi ake so ba, kuɗi zaka kawo a aikin addini. Gargaje kana ta jawo mutane hadisi. Detachment leader, ba cewa muka yi mun yadda ba. Kowa alƙawarin da ta yi wa Allah kar ta saba. Kamin ki tashi nan ki bayar. In ba ki zo da kuɗi ba, samu aro a wajen makwabciyarki ki ba da kamin ki tashi. In kika koma gida ki biya ta.
Waɗanda ke waje duka ku tura 'yan agaji duk su je su karɓo fi sabilillahi. Mai girma Salanke ce kowa sai ya kawo. Chairman Board of Trustees, saboda haka kowa sai ya kawo, doka ce. Wacce ba ta da shi mun ɗauke mata, amma wacce take da shi ta tabbatar ta yi me? Ta war fi sabilillah. Muna addu'a kuma wacce ba ta da shi in an zo raba ladan, ya Allah ka raba har da ita. Ina ba ta an gane wannan addu'a da muke mata kenan, Allah ya sa a raba har da ita. Kar kuma za ki iya ba mu ₦200, ki ba mu ₦20. An gane wannan? An jima kuma ke kai masu MTN ₦200, mu kuma ke ba mu 20. Ba ki yi adalci ba. Idan akwai mahaifinki da ya rasu ko mahaifiyarki da ta rasu, ki ɗau sadaka ki bayar saboda Allah ya mata rahama, Allah yana karɓa. Yana daga abin da za ki yi wa mahaifanki in sun mutu, sadakatun jariya. Sadakatun jariya duk ki sanya su a ciki. An gane wannan? Ya Allah, wacce ta maka rowa ka rinka bata nata ita kadai, kar ka rinka hada mata da na sauran jama'a. Wannan lamba akawun da aka karɓa aka ba da, ku ɗauka ku kai wa mazajenku. Watakila wani yana so ya dan ba da taimakon ₦2,000 ko 5,000 ko abin da ya sauƙaƙa. In kika je, na zo wajen wa'azi, akwai masallaci da ake ginawa kuma an ƙaddamar da neman taimako domin gina wannan masallaci. ₦50 nake da ita na bayar. Kai ma mai gida ga lamba akawun, dan abin da kake da shi ka saka, Allah ya ba mu ladar. Duk sadakar da mai gidanki yake ma za a baki percentage, saboda man dalla alal khairi ka fa'ilihi, wanda ya nuni da aikin alkhairi shi ma kaman wanda ya me, kaman wanda ya aikata ne. Ina fata an gane wannan. Matan Suleja, Allah ya muku albarka, domin an ce su yi sadaka sai sadaka suke bayarwa. Ya Allah, duk wacce ta ba da sadaka, Allah ka raba ta da muguwar kishiya. Wacce bata bayar ba ita addu'ar ta dan shafe ta amma ba sosai ba. Ina ƙara maimaita number account ɗin da suka bayar: Ijtihad Association, 0019688837, 0019688837, Ijtihad Association, Unity Bank PLC. Saboda haka ku yada wannan number account a tsakanin mazajenku da 'yan uwa da abokan arziki waɗanda Allah ya hore musu abin da za su sa a ciki, ko kaɗan ne sai su saka. Allah ta'ala ya sa mu dace. Yar uwa ta yi aure, aure ya samu tangarɗa, sanadiyar wannan aure ya fita kanta. Da an mata magana aure sai ta ji kamar in ta sake yin auren za ta sake komawa cikin waccan matsalar ne. Saboda haka ba ta ma so a mata magana aure. To farko dai muna fata Allah ya lallashi zuciyarta. Yana da zafi, yana da ƙona zuciya mace ta auri miji, ta yadda da shi, ta amince masa, tana ganin duk duniya ba wanda take so kamar shi, ba mutumin kirki kamar shi, daga baya ya ci amanar ta, ya wulaƙanta ta, ya sallame ta. Wannan yana karyar mata da zuciya, sai ta ga idan shi zai aikata haka, wane ne ba zai aikata ba? Ina fata an fahimci wannan. To amma muna addu'a Allah ya lallashi zuciyarta, kada ta ɗebe tsammani daga rahamar Allah. Mutane ba duka iri ɗaya ba ne. Ta tsaya ta saurara, ta yi addu'a Allah ya bata miji na gari. Watakila Allah maɗaukin sarki ya tausaya mata, ya bata mijin da zai share mata hawaye daga matsalar da ta samu kanta a baya. Kar ta ce ta fasa yin auren gaba ɗaya saboda abin da ya faru. A ba duka mazaje ne suke haka ba, ba a yi wa al'umma gaba ɗaya kuɗin goro. Ta yi ta addu'a Allah ya bata na me, Allah ya bata na ƙwarai wanda zai riƙe ta riko irin na amana. Na'am.
Allah shiga wata malam, mun gode da wannan amsa. Sai mai tambaya ta gaba ta ce, assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam ilimi da lafiya da imani, amin. Ta ce, don Allah malam, muna son a ƙara yi mana bayani Sosai a kan shirka, wato shirk na mata, kamar yadda mace muke amfani da turaruka ko kuma abin matsawa a ido don samun mallakar mazaje. Malam, ya matsayin wannan a addinin Musulunci?
Idan na fahimci bayanin da wannan baiwar Allah take yi, watakila tana magana ne akan wasu magunguna da ake yawo da su gidaje, wai ana ce musu magungunan mata, haka ne? Akwai dillalai suna nan suna talla, suna bi gida-gida. Magungunan suna da sunaye iri-iri. Akwai wanda sunan shi gida ko makwallin mota, akwai wanda sunan shi mace handset, akwai sakin shi ya tagumi, akwai waye-waye, suna nan kala daban-daban, kowane da sunan shi. Na'am. A ƙa'ida ta addinin Musulunci, ya halatta mace ta yi amfani da wani abu ko magani ko wani abu wanda zai ƙara mata ni'imar jiki. Wannan ba haramun ba ne, amma akwai sharuɗa a ciki. Ina fata an fahimci wannan. Sharaɗi da ke ciki farko, abin da za a yi maganin da shi ya zama halal ne, ba haramun ba ne. Sharaɗi na biyu, idan an yi amfani da maganin ya zama ba zai cutar da ita matar ba wacce ta yi amfani da shi. Sharaɗi na uku, in an yi amfani da maganin ya zama ba zai cutar da shi mijin ba. Cutar da matar ko mijin ya zama ba zai cutar da su yanzu ba, ba zai cutar da su nan gaba ba. Akwai abin da za ka yi amfani da shi yanzu baka cutu ba, amma nan gaba sai ka cutu. Ina fata an fahimci wannan. Ya zama ba zai cutar yanzu ba, ba zai cutar nan gaba ba. Sharɗi na gaba, ya zama ta yi amfani da shi don Allah, don ƙara danƙon zumunta da soyayya tsakaninta da mai gida, ba don korar kishiya ko sharri wa kishiya ko wa kishiya kafar angulu ba. Malamai suka ce duk magani idan ya cika wayannan sharuɗa guda huɗu, ya halatta a yi amfani da shi. To amma yanzu wayannan magungunan naku na mata, sihiri yana shigowa a ciki, har ma da hauka. Me nake nufi da hauka? Shiga intanet, shiga Facebook, ka ga abun ban mamaki. Duk abin da wata ta rubuta ta ce ai maganin mata ne, sai an samu matar da za ta jarraba. Yanzu abin ya zama kamar hauka. Akwai ƙungiyoyi suna nan a cikin Facebook da intanet, a'a gyara kayanki ko gyara da kanki, a'a wacece wacece, wanda duk wannan shegantaka ake karantarwa. Surutai ne kawai marasa kan gado. Ki samu busasshiyar kubewa a daka a tankaɗe ta laushi, a hada da gyada mai bargo, a hada da wane ne wane ne, daga nan sai a hada da bagaruwa, sai a ɗiga ruwan Zamzam, sai a karanta ƙulhuwallahu kafa uku uku. Me ya hada gyada mai bargo da ƙulhuwallahu kafa uku? Wannan sakarci ne ko ba sakarci ba ne? Ko kuma a ce a samu nonon raƙumi a hada da nonon akuya, daga nan sai a hada da bagaruwa, daga nan sai a hada da ganyen magarya, sai a hada da menene menene. Yanzu abin ma ya zama kawai hauka. Duk wacce ta ga dama kawai sai ta ba da lissafi. Ba ma lissafin ya fi ba mu haushi ba, wai an gama sai a ce a sa ruwan Zamzam kuma a sa ƙulhuwallahu kafa uku uku ko a tofa ayatul kursiyu. To yanzu an koma wasa da izgiri da Alkur'ani mai girma ne. Ina fata an fahimci wannan. Wata yarwa tana gaya mun, ta ce malam, na sayi awara. Ban san me kuke kiran awara a nan ba, nan ma awara ke cewa. Ta ce na sai awara, aka kulla mun yaji, da na cinye awarar sai yajin ya saura, sai na bashi cikin jakata ta makaranta. Mun je ajin matan aure makaranta mu yi karatu, wata za ta ɗauki wani abu a cikin jakata, sai ta ga kullin yaji, da ta buɗe sai ta ce wannan fa? Sai na dariya na ce baki san shi ba. Ta ce, na ce ai wani babban sirri ne. Kin ga wannan da kike ganin shi, sunan shi mantama kullum mota. Ai wannan in kika yi amfani da shi, ta ce wallahi mata haka aka rinka kokuwa ana tanɗan yajin awara. Sai ce kuma yajin awara ne. To abin naku yanzu ya fara zama akwai rudu a ciki. Akwai me? Akwai rudu a ciki. Ba laifi ba ne mace ta rinka shan 'ya'yan itatuwa kamar kankana da abubuwa masu kama da wannan. Ya tabbata a magabata mata suna amfani da shi, yana ƙara musu ni'ima a jikinsu. Ko abubuwa naturally da aka sani irin kunun aya da sauran abubuwa waɗanda suke taimakawa ko wajen sperm production ko wani abu mai kama da haka, waɗanda scientifically an yi proving suna amfani. Amma haka nan komi kawai a ce ɗebo kaza, barbaɗa kaza, haɗa kaza da kaza, yanzu mata suna nan suna ta kamuwa da cututtuka. Ina magana da wani gani doctor, ya ce wa'annan magungunan da kuke amfani da su sai ciwuka daban-daban yake jawo mata, yake jawo mazaje, waɗanda likitoci sun ma rasa yadda za su yi da su, kuma duka wajen sakarci.
Wa ya gaya miki wannan ce hanyar kaɗai da ake samun kan miji? In aka ce aure is a process, ba abu ɗaya ba ne, abubuwa ne da yawa. Tsaftarki, kwalliyarki, ladabinki, iya abincinki, lura da mai gida, lura da bakinsa, kyautatawa 'yan uwansa da danginsa, sallarki akan lokaci, tarbiyyar 'ya'ya, karatun ƙur'aninki, duk wannan yana daga cikin abin da yake sa miji ya soki ko ya ƙaunace ki. Haƙuri idan yana cikin talauci, abubuwa da dama, ba abu ɗaya ne aure ko abu biyu ba da wai su kaɗai za ku riƙe ku ɗauka da su ake samun kan miji. Ba da su ake samun kan miji ba. Ƙarshe ki jawo kanki wani ciwon da baki san kanshi ba, ko ki jawo mijin ciwon da baki san kanshi ba. Akwai wanda ya yi kwanciyar aure da matarsa, ya je zai ɗahara, sai ya ga wani gari-gari a jikinsa, wani gari, ya ce to wato sihir ce din za ta yi. Yana zuwa ya dunkula hannu ya bata one blow seven die, kuma ya bata takarda ya sallame ta daga gidan. Kenan ba wannan ne hanyar ba. Ina fata an fahimci wannan. Saboda haka kada ku ɓata wa kanku lokaci, ku ta jawo kanku cututtukan da ba a san kansu ba. Allah ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mun ansa tambaya guda nawa? Biyu. Dama uku ya ce za a ansa, kwara ɗaya zan ƙara ansawa.
To, sai mai tambaya ta kusa da ta ƙarke ta ce, Allah shiga gafarta malam, mijina ne yana yawan tafiye-tafiye, idan ya yi tafiya sai ya shekara bai dawo ba. To sai na ga ba zan iya haƙuri da haka ba, na tafi wajen alƙali ya jingina auren, na auri wani, kuma da ya dawo rikici ya tashi, ni kuma ban koma ba. Malam, to ina matsayin wannan auren nawa na yanzu da kuma nashi na baya? To tunda malam tambaya ta ƙarke kenan, aka ɗan goya da wata tace, malam, muna cikin matsaloli, ina da ya duk ƙannanta sun riga sun yi aure, amma ita har yanzu Allah bai bata miji ba. Malam, da ƙarke a samu a cikin addu'a, ga kuma matsaloli suke addabar jama'a, da Allah malam duk a samu a cikin addu'a, Allah ya kore mana. Assalamu.
Idan mace mijinta ya zama baya zama, zai yi tafiya shekara ɗaya bai dawo ba, babu wanda ya tilasta mata ta zauna da shi. In ita bisa ƙashin kanta ta ga ita ba matsala za ta iya zama tun da yana aiko mata da kuɗin cefane, wannan ba laifi ba ne. Amma matuƙar ta ji ba za ta iya zama ba, ci gaba da zama da shi zai iya jefa ta cikin matsala, ƙarshe ma ya je ya jefa ta cikin wata mummuna hanya. Ya halatta ta ce bata yadda ba, ko ya dawo ya gyara ya zauna tare da ita. In zai tafi a shekaran su tafi tare su shekarar can su sake dawowa. Domin daga illar da ke faruwa, shi mijin in ya je can shekara guda ba matarsa a kusa, watakila Lagos ya tafi ko Port Harcourt ko wasu jihohi na arna, inda duk inda ka bi mata ne tsirara, ba lalle ne ya iya zama kamamme ba, yana iya shiga wata hanya ya ɗauko cutar kanjamau ya zo ya makala mata, ya kashe ta a banza da wofi. Saboda haka tana da dama ta ce bata yadda ba, bata amince ba. Idan ya ƙi ya gyara, dama ƙa'ida shi ne ta je wajen alƙali. Wajen wa za ta je? Alƙali. Alƙali shine wanda zai dubi matsalar ya ga akwai buƙatan a kashe auren ko ba buƙatan a kashe auren. Normally alƙali akwai notice da yake bayarwa daga sanda ta kai masa ƙara, notice na wata 4 ko wata 4 da kwana 10 ko wani abu mai kama da haka. Ina fata an fahimci wannan. Idan ba a samu gyara ba, ya halatta alƙali ya kashe auren. Idan alƙali ya kashe auren, sunan wannan aure ya mutu murus. Dan miji ya dawo ba rikicin da zai yi, bai da dama ya ce ke matarsa ce. Ina fata an fahimci wannan. Idan ya kashe auren, alƙalin zaki idda. Idan kika yi idda kika kammala, Allah ya kawo miki wanda kuka fahimci juna, aure shi, babu matsala. Idan miji ya dawo bai da daman da zai rikici da ke, wancan auren ya mutu domin alƙali ya kashe shi. Wannan mutuwa aure shi ake cewa wato fasku, alƙali ne ya kashe auren. Idan alƙali ya kashe aure, miji bai da daman ya ce ya dawo da matar, babu wato restoration, ba saki ne raja'i ba idan alƙali ya kashe aure. Saboda haka yanzu in yana da kes da alƙali zai yi, in kina zaune lafiya da angon ku, Allah ya ƙara rufa muku asiri, ku ta zama lafiya har a hura ƙaho, babu matsala. An gane wannan? Yar uwa take cewa taimaka da addu'a, maganan ya kananta sun yi aure, ita Allah bai kawo mata miji ba. Baki san alherin da Allah yake so ya zaba mata ba. Ku daina tada hankalinku dan yarinya ba ta yi aure ba, ana jira Allah ya kawo mata miji, Allah bai kawo mata miji da wuri ba. Wai ku ta tada hankali, ku rude, ku gigice, in na ga yarinyar nan in rasa inda zan sa kaina. In dai Allah ya taimake ki, kamammiya ce, tana da kamun kai, ba ta shiga munanan hali, idan Allah bai bata miji ba, ta ci gaba da zama a gida tana Ku ci gaba da addu'a Allah ya kawo mata mijin da ya dace. Irin wannan yakan sa ku kagara, sai wani sakarai ya zo da ɗan kunne da tsakiya, ya yi zanzaro as down, sai a ce wai an rasa ya za a yi, saboda haka bari a bashi, sai a aure da ita wajen wani sakarai saboda gaugawa. Duk matar da kuka gani a duniya, Allah shi ya san mijinta. Haka ne ko ba haka ba ne? Ku ci gaba da haƙuri, ta ci gaba da haƙuri. Ba illa ba ne, ba abin dariya ba ne, ba abin kunya ba ne. Allah ne bai kawo mata miji ba. Ran da Allah ya kawo mata miji sai ya aure ta. Je ki Saudiya, kina iya samun yarinya ta kai shekara 30 Allah bai kawo mata miji ba, kuma tana zaune a gidansu hankalin su a kwance. Wata shekara 35, wata shekara 40. Ba abun kunya ba ne. Matukar kamammiya ce, mutum mai kirki ce, Allah ne bai kawo mijin ba. Ku ci gaba da addu'a Allah ya kawo mata miji na ƙwarai wanda zai aure ta, ya ɗebe mata damuwa da bakin cikin duk lokacin da ta yi a baya ba ta samu miji ba, a samu carry over saboda zaman lafiya da aka samu a ciki. Allah ta'ala ya samu dace. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na'am, maganan Manara, last wazi da muka yi magana akan registration na Manara, haka ne? Na'am, har yanzu yana nan ana ta registration. Sannan kun ga ayyukan alkhairi da ake ta yi a sanadiyar wannan. Yanzu ga gidan talabijin na Manara, ban sani ba ko kuna kamawa nan. Har Saudiya ana kamawa, ana kamawa a Jordan, ana kamawa a Dubai, ana kamawa duk ƙasashen duniya. Ga gidan rediyon Manara, akwai wanda ya kira mu daga India, yana kwance a asibiti amma yana kama gidan rediyo na me? Na Manara. Yanzu 18 ga wannan watan za a yi program a ƙarƙashin Manara a Abuja. Mun yi partnership da wani kamfani a ƙasar India, mai yankakkar kafa ko yankakken hannu, za a sa mai kafa ta roba ko hannu roba. In Allah ya da mutane za su zo da sanda suna dogarawa, a makala masa kafar roba, ya jefar da sandan ya fita da gudu, babu sauran matsala. Yana nan za a yi duka ƙarƙashin wannan tsari naku ne na Manara. Kwanaki kun ji an taimaka 'yan gudun hijira da abinci tirela 10, wanda kuɗin ya kai naira miliyan 25, duka a ƙarƙashin wannan tsari na me? Na Manara. Saboda haka ku ci gaba da yin registration da donation, kar ku rena wannan ɗan tallafin da kuke, naira ɗari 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 da shi Allah kaɗai ya san abin da za mu cikin taimakon Allah. Yanzu muna ƙoƙarin gina jami'a a garin Kaduna. In Allah ya taimake mu, wayannan marayun jami'a sunna za ku tura su, inda kuɗin makaranta ma jami'a na iya ɗaukewa. Kun samu sauƙi ko ba ku samu sauƙi ba? Saboda haka wayannan ayyuka na alkhairai ku ci gaba da yi. Wanda ba su registration ba, akwai katin ana yawo da shi. Wayanda sun yi suna so su donation, akwai katin ana yawo da shi. Ku ci gaba da yin wayannan alkhairi, Allah madaukin sarki zai biya ku. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na'am, na yi babbar mantuwa. Akwai ɗaya daga cikin yan uwa, Malam Ibrahim, da Allah madaukin sarki ya karɓi rayuwarsa, haka ne? Muna addu'a Allah ya ji kansa ya gafarta masa, Allah ya lulluɓe kabarinsa da rahama. Ya bar zuri'a, ya bar yara wajen yara guda 10. Muna addu'a Allah ya zama mamayi a gare su. Wannan shi zai nuna muku wannan aikin da kuke aiki ne mai albarka. Kullum buƙatar sa karuwa za ta yi, domin ba za a daina mutuwa ba kamar yadda ba za a daina haihuwa ba. Allah ya ji kansa ya gafarta masa, iyalansa kuma Allah ya ba su haƙuri na jure wannan rashi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Takabir. A sakatare.
رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله وصحبه أجمعين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، وهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم ببركة القرآن العظيم. واعف عنا يا كريم، واعف عنا يا رحيم، واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وكرمك يا أكرم الأكرمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
اللهم اجعلنا من الذين هم عن النار مبعدون.
Amin.
لا يسمعون حسيسها.
Amin.
وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون.
Amin.
لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقيهم الملائكة.
Amin.
هذا يومكم الذي كنتم توعدون. ربنا اجعلنا من الذين تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم.
Amin.
دعويهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام.
Amin. Amin.
وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين.